Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 11. Yawa kamar kullum ana tsakar gida ana shan iska. Muktar ne kaɗai baya nan tunda ya assignment ɗinsa sai ya fice shago wajen Abba. Umu kuwa shirin SSCE suke, ita ma bata da time. Ta shige ɗaki tana ta karatu. Salma ce suke ta hira da Bashir yana bata labarin jami'a da kuma daɗin course ɗin shi na chemistry. Oh, wajen ka ji labarin fara ƙidaya kuwa? Ya kamata mu nema idan za mu samu mu yi. Cewar Bashir lokacin da Salma ta tashi ta musu sai da safe. Dan tuni amma ma ta yi nata baccin saboda aikace-aikace da ba sa karewa. Ita ma inna kullu tuni ta bingire. A haka suka fara tattaunawa har dai suka tsayar da matsaya za su je su tuntuɓi su ci ko za su samu. Ako a cikin satin suka samu har da local government ɗin da za su yi da taimakon baban wani abokinsu. Sai gashi Jamilu zai yi a Kano kuma a municipal. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Shi ko Bashir da ya samu ya yi murna sosai dan wasu wani garin ma ake kai su ko kuma ƙauyuka. Tunan Baraka ta ƙyalla ido ta ga ɗan abokin baba ya rako su ta raina Kamal. Sosai ta ɗaga mama hankali akan shi. Sabar da mama ta Hajiya Goshi ita ke ce mata za ta raka ta gurin wani malami sha yanzu magani yanzu, aikinsa kamar yankan wuƙa. Ba a rufe sati ba ta kai ta kuma ta ga aiki da cikawa. Hakan yasa Baraka ta watsar da Kamal tun tana bashi uzuri har ta daina fita. Yau ma Ahmad ne ya shigo gidan. Shi yake gaya mata Kamal yana harabar gida yana jiranta. Hararsa ta yi tafi mayafinta ta fice a lokacin mama bata nan. Tun daga nesa da ya hango ta hake ta murmushi kamar wani shashasha. Sai da da ta ƙaraso sai jikinsa ya sanyi ganin kanan take masa. Gani. Haka ta faɗa ta haɗe hannayenta a ƙirji tana tauna cingom. Kalanta ya cike da sigarar rashi ya ce, "Ko an shiga tsakaninmu ne tawa? Na ga sai share nake kwana biyu. Ko na abin aka ce miki na yi?" Ya faɗa fuskarsa a rarrane domin wata irin ƙaunar ta yake ji a ƙirjinsa kamar ana rura masa ita. Baka mun komai ba, amma dan Allah ka ɗan bani iska. Ka ni fa sai yanzu ma na fahimci kai ba ajina ba ne. Ta faɗa tana yin wani ƙas da cingam, kana ta ɗora da faɗin. Saboda haka dan Allah ka sarara mun, ka nemi daidai kai, dan na ga 'yan matan unguwar nan suna raba wanka. Daga haka ta wuce ciki tana rangwada irin na fitsararru. Tun ranar da ta ga Ishak ɗan abokin Abba ta ƙudure a da shi take so, kuma sai gashi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin har salula ya mallaka mata a lokacin kuma mai tsada. Kuɗi kuwa daga haɗuwarsu zuwa yanzu bar san adadin da ya bata ba, dan ma tana rabawa tana ba mama rabi. South London. Duk wani shirye-shiryen dawo wasu gida Najeriya sun kammala. Abban sa Najib ya kammala abin da ya kai shi na course. Najib kawai za su bari a can, shi ma idan ya karasa karatunsa zai dawo. Da ina ta ce ba za ta yarda ya zauna a can ba, gwara ya zo ƙasarsa ta amfana da shi. Da hankalinta ya kan ‘yan uwanta musamman ma Audu, so take sai ta je a yi ta ta ƙare. Sai ta nuna wa Saratu ƙarshen ta. Ranar wata Laraba suka yi ban kwana da London suka ɗauko hanyar ƙasarsu ta haihuwa wato Najeriya. Tunda suka sauka take jin wani irin nishaɗi mara misaltuwa. Kai tsaye shata suka ɗauka na tasi suka wuce gidansu. Idan suka kwana biyu suka ɗan kintsa sai su shigo Kano ziyara. A gidajen da gwamnati take ba wa ma'aikatan suka zauna. Wannan karan gidan mai kyau ne don ya fi wanda suka bari. Kuma kafin su da abokinsa ya sa matarsa da yaransa sun kintsa musu ko ina. Hakan ya sa komai ya musu daidai. Suna sauka ta kira Abba da Amma ta ce sanar da sauran 'yan uwa da abokan arziki sun iso. Washe gari Rabi ta jira a Kaduna murna ta su cinye juna. Kusan kwana suka yi suna hira. Ta faru ta ƙare. Yau Jamilu waɗin kwalli suka shigo. Sosai ke jin babu daɗi idan ya tuna rayuwar da ya a kwalli. Tsawon shekaru 2 kenan da barinta kuma bai taɓa shigowa ba sai yau. Haka suka ta bin gida-gida suna aikin su har ya kawo wani katafaren gida gab da layin su. Abu ne tunasar da shi gidajen da suke kusa da shi. Tabbas Salim ya ce baba ya haɗe gidajen biyu ya danƙara gini. Anya ko zai shiga gidan nan? Yana cikin sake-saken kawai sai ya shiga gabansa yana faɗuwa. Dattijon da zai yi akalla shekaru 52 ya hango akan wasu kujeru da tebul a tsakiya. Su sai ya ji wani irin abu ya daki zuciyarsa. Wasu irin hawaye suka silalo masa. Wani wani irin abu ne haka? Baba ne fa, tabbas baba ne a zaune. Sai da abin da ya da masa a cikin kansa lokacin da baba ya juya musu baya. Ko Afiya ce ta gaishe shi baya amsawa bare su. Ya tuna sanda baba yawa Abba fata-fata da cewar wai ya fitar masa daga rayuwarsa. Da tozarcin da ya masa akan biyan kuɗin da Abban bai ji ba bai gani ba. Abin da ya tunani ya sa shi juyawa. Sai dai dafa masa kafaɗar shi da aka yi ne ya dawo da shi tunaninsa. Nafi'u, Jamil shi ma ya faɗa. Sai suka runguma juna tamkar wasu mata suka fara hawaye. Tabbas yau komai zai zo ƙarshe, komai zai rushe, kwai zai fashe, kuma ƙarshen alawa ƙasa. Lalle Allah ne ya dubi zuciyarsa ya aiko masa da Jamil cikin sauƙi. Nafi'u ne ke ayyana haka a lokacin da ya runguma Jamil. Kwana 3 kenan da ƙawar mama ta zo. Ya zagaya baya zai ɗauko abu sai ya ji hirarta da ƙawarta ƙasa-ƙasa. Tana faɗa mata cewa bokan ya ce, Baba idan ya arba da Habibu ko matarsa ko 'ya'yansa to tabbas tunaninsa zai dawo. Dawowa tunaninsa kuma ya yi daidai da tarwatsewar ta rayuwar. Wani dalilin ne yasa Nafi'u yake da sakawa da kwancewa yadda zai gano inda zai samu su Habibu. Kwatsam kuma sai gashi Allah ya kawo Jamil ya zo gidansu kidaya. Ga baba can, zo mu je ku gaisa. Girgiza kai Jamil ya ce, "Tsoro nake ji, ka tuna abin da ya faru? Yanzu ma kewa ku na ji Nafi'u shi sa na zo." Ya faɗa cike da wani irin alhini. Ko ta kansa Nafi'u bai bi ba, ya dangana shi da baba.
Ɗago da baba yayi a zanensa mama ce ta ƙaraso. Yana son ba ta labarin abin da yake karantawa a jarida kawai suka ido huɗu da Jamil. Jamil! Shikenan ta faru ta ƙare. Cewar mama ta saki butar shayi mai haɗe da 'yan kofunan tangaran da ta je ta ɗebo baba za ta kawo masa.
Sani baba, na fi iya faɗa cikin damuwa. Haka ma Jamil da Ibrahim suna gefe. Dan tun Jamil ya manta da aikin ƙidayar da yake yi ma. Sosai baba yake jin kansa ya masa wani irin nauyi. Hakan yasa buni buni sai ya riƙe kan. Su kuma sai su bi shi da sannu. A haka Ibrahim ya fice bai ce musu komai ba. Sai bayan minti 15 sai gashi ya tare da wani mai kemis maƙocinsu mai suna Shafi'u Haijin. Shi ne ya zo ya duba shi ya gwada BP ɗinsa tare da masa allurai don ya samu bacci. Ganin haka ya sa Jamil cewa zai je gida ya sanar da Abba, amma ga lambarsa sai su yi magana. Haka dai ya fice, sai da ya fito ma ya tana da kayan ƙidayarsa, nan ya kwashe ya bar gidan. Da ya saura gidaje kaɗan ya sa ya ƙarasa, yau da sai magariba ya wuce gida. Kana ganin Abba ka san yana cikin nishaɗi, da wata irin walwala ce a fuskarsa tunda suka da Inna Hajara ta ce masa tana nan tafi sati mai zuwa. Tare da Rabi ma za su taho. Hakan ya ce a gyara mata ɗakin yara guda ɗaya a kintsa shi sosai saboda zuwan nata. Wani farin cikin da yake ciki ne ya sanya babu wanda ya lura da rashin shigowar Jamil. Har sai da Bashir ya dawo aka ankare. Bai shigo ba sai rabu sallar isha'i. Ina ka tsaya ne yau haka dare haka? Amma da ta fito ta same shi a tsakar gida tambaya. Amma ina Abba? Ina tambaya kana tambaya ta? Gani duk sai na raba gardamar ko? Cewar Abba da ya fito daga ɗakinsa. Ina ka tsaya yau? Abba ya kuma jefa masa wannan tambayar. A hankali ya ce, wallahi Abba yau wani al'amari ne mai girma na zo maka da shi. Sai kuma ya shiru yana kallon gefe guda. Sai da Abba ya shiga ɗakinsa kana ya kwala wa Jamil kira. Ko da ya shiga sai ya sami shi da Amma ne zaune, ta kai masa abinci kamar da ta saba. Ina jin ka, wani al'amari ne mai girma.
Can kuwa a Kaduna, ina tana shirin shigowa Kano suna tara haɗa tsaraba, don za ta shiga marmara wajen dangin mijinta ma. Su ma kuma nasu dangin na Galadanci sun ji shigowarta a wajen ƙanin mahaifinsu. Ita ko Saratu tun lokacin ta ga abin da ya faru kuma ta fahimci babu wanda ya ji abin ta furta. Cikin makircinta da ta saba sai ta ƙarato tana faɗin. Subhanallahi Alhaji. Domin tunda Naira ta zauna sai ta canza masa suna, ya tashi daga baban Ibrahim ya koma Alhaji. Kalanta kawai na fiye yake da tarin bakin ciki a ransa. Yau da a ce wata ce ba mahaifiyarsa ba to lalle da zai nuna mata kuranta. To amma uwa uwa ce. Sai dai ya san dole wata rana za ta girbi abin da take shukawa. Jamil, maza ku kama shi kai da Nafi'u kai shi ɗakinsa. Haka suka kama shi suka wuce da shi ɗakin nasa. Ruwa suka yayyafa masa sannan ya farfaɗo. Sannan suke tai masa. Sannan da Jamil ya masa ita ƙara sa wata ƙararrawa ta kaɗa a kansa. Wanda ya daidai da bugawar ƙirjinsa. Abin da ya fara haskowa a ransa shine ina ɗan uwansa. Sai dai nauyi da bakinsa ya masa ya sa ya kasa cewa komai. Baba ka gane shi? Jamil ne fa. Da ƙyar baba da ya ji bakinsa ya yi nauyi tamkar ana riƙe masa shi ya ce, Na gane shi mana. Jamil ina Habibu, ina ɗan uwana. Ya faɗa cike da wani irin rauni. Wata irin zabura da mama ta yi har baba sai da ya kalle ta. Wayan cewa ta yi, kai, ashe na bar hita a kunne. Ficewa ta yi afujaja. Sashin ta nufa tana ta maganganu. Tana cikin tashin hankali. Bata jira komai ba, ta figi mayafinta da jakarta ta fice ba tare da kowa ya sani ba. Da yake direba ya fita da sun baraka sai bata fita kan direba ba. Kai tsaye gidan sabuwar ƙarta ta nufa wato Larai. Larai ina cikin masifa. Ai kya bari dai mu gaisa ko? Cewar Larai. Sama sama suka gaisa kana ta faɗa mata duk abin da ke tafe da ita. Larai ta muskuta kana ta kalli mai aikinta da alamu ma bata ji me suke faɗa ba, ta ce, a tuna ɗan bamu waje. Kana ta juya ta kai kallonta ga Saratu. Kin sake da yawa fa. Ni kin gani nan? Duk yawon raka mutane da nake yi wajen 'yan tsibbi da 'yan bokaye, bana aiki da asiri. Kallonta Saratu ta cike da mamaki. Duk iya shige da kika ga ina yi kisa ce kawai da makirci tsantsa nake yin sa. To ke ɗin ce kin cika wuta ciki. Buni buni kice boka ko malam. Duk ban yarda da su ba. Ko kuma ka zo ka samu marasa amana ma yadda duniya ta lalace mutane babu Allah a ransu. To yanzu menene mafita? Cewa Saratu. Ai mafita ɗaya ce, komawa zaki ki kama danginsa sosai, ki sake kama shi, kar ki taɓa nuna masa cewa ke ki karɓa shi da ɗan uwansa. Kar ki nuna wani alamu da za a ɗora miki ayar tambaya. Idan kika bi wannan matakan komai zai daidaita. Cike da farin ciki ta ce, na ji daɗi, saura kuma Mubaraka. A'a, awana kuma sai ta shiga gidan zan fara ɗora ta akan hanyar kisa da kisisina. Dan ba zan ban ɗiyar mu ta je tana sakarci irin abin da kika yi ba, ta rinka bin malamai. An yi wallahi na raina ajin mace mai bin malamai da bokaye. Haba Saratu. Sannan ku ta asarar kuɗin ku su ta muku ƙarya. Suna can suna cin da bige su da iyalansu, ku kuna nan kuna fafutukar yadda za ku haɗa musu kuɗi. Ha kawai? Kwarai kuwa. Gashi tun da na fara bin malamai ban ƙara tsira da gwalagwalai na ba wallahi. Duka sai da salwantar da su. Gashi nan tana ta zo ta dinga cutata. Ga sarka na gaba ɗaya suna tafin hannunta. Ko da na je kan batun kuɗi na ma ta biya ni matsiya ce cewa ta wasu ta tona min asiri.
Saratu ta faɗa cike da nana sanin ban boka da ta dinga yi.
Dan tabbas da a ce ta yi amfani da tunaninta da suna nan tare da sa Habibu tana juya sarranta. Sai dai kuma babu yadda za ta yi. Haka dai suka ci tattaunawa har ta jiranta ya mata daɗi. Ta samu shawarwari sosai a wurin Larai. Sai yamma ta bar gidan. Dan shi ma ta manta da baba da ta baro shi a kwance, sai bayan ta fita tana da shi. Kamal. Ba za ka yi kanka faɗa ba, Kamal? Anya Kamal? Tunda ta ce ba ta yinka, ai sai ka haƙura. Dole sai ita? Kai haƙuri, kai addu'a mana. A da rashin addu'a ne ma ja muku wannan tarin bala'i. A ce ba za ku yi sallah asuba akan kari ba? Duk kun ɓaci da ɗabi'un nasara, ta rayuwa za ta yi muku daɗi saboda Allah? Hajiya kaka ce, kakar su Kamal, take ta masa wannan nasihar. Tun lokacin da Mubaraka ta wance kalar da shi a gefe ya shiga rashin lafiya, sai da ya kwanta jinya har ta kai shiga asibiti. Salmoshin da aka yi ne ya sa kaka ta zo duba shi take masa wannan nasihar. Mahaifiyarsa da take jin su tun da aka fara magana ta ce, "Wallahi kaka, abin ne kamar sihiri. Saboda ita kanta mahaifiyar yarinya da gani har Kamal ɗin ba su mana ba. Saboda mace ce mai kauɗin tsiya, ga ta da rashin tsari, san ba ta da kamun kai. Ban san ya aka yi suka ɗinke da yarinyar ta ba." Nan ta ba kaka labarin abin da ya faru da aka kai kaya da sunan Ummu gidan. Kaka ta girgiza kai ta ce, "Ku daina zargin su, zato zunubi. Idan wani abin aka yi masa ma shi ya jawo wa kansa saboda sakaci da ibada da askar." Haka ne kuma, cewar Hajiya Sadiya. Karanta idan da Abba ya ne ya sa jikin Jamil ya yi sanyi. Domin a yadda ya zo da Abba labarin, a zatonsa zai karɓi abin cikin matuƙar sauƙi ya farin ciki da labarin. Amma sai dai ina, sai gashi ya samu akasin haka. "Jamil, menene ya kai ka gidan? Dole sai kai ne zaka shiga gidan Abdu ka irga wa gwamnati su? To barka ji, wallahi idan ka ƙara zuwa ka ji na rantse sai ne maka abin da baka taɓa zato ba. Akwai zuciya a ƙirjina." Miƙewa Jamil ya yi jiki babu ƙwari ya fice. Amma ta kalli Abba za ta yi magana ya ce, "Jamila, kwashi kana da Allah ki bani iska." Bar ce komai ba ta ɗauki tire ɗin ta fice domin ba shi space ɗin da ya buƙata saboda kada ya wuce a kanta. Dan Abba yana da matuƙar zuciya. Abin da ya sa ba a fahimtar sa saboda mutum ne mai sauƙin kai. Yana zaune da kowa lafiya, ba a jin kansa da mutane. Shi ne dalilin da ya sa ba kowa ne sai yana da zuciya ba. Tunda mama ta dawo sai ta canza tsarin zamanta da baba. Ta ninka kulawarta sosai a kansa. Wanda tun Nafi'u na taka tsantsan har ya watsar saboda ba sau ɗaya ba sau biyu ba ya yi trying number Jamil amma bai samu ba. Shi ko Jamil blocking ɗinsa ya saboda gudun ɓacin ran mahaifinsa. Dan ya san komai daren daɗewa za su daidaita kansu domin sun fi kusa. Nafi baba ta sa a gaba yana cewa sai ya kai shi gurin Habibu. Shi kuma ya ce wallahi bai san inda suka koma ba. Ta yana rabu da ɗan uwana ne? Haka zai zauna ya zurfi a tunani da tunanin ɗan uwan nasa. Dan ma ya ga Saratu kwana biyu tana ba shi kulawa. Sai dai yanzu yana buƙatar shawara mai sanyi a ransa. Hakan yasa yau Juma'a ya wanka ya shirya tsaf. Wayar sakirar Samsung open and close mai tsada ce a wancan lokacin nan ta fara suwa. Mai da hankalinsa ya ɗaga, limshe ido yayi yana faɗin, "Ina hanya bayan masallaci insha Allah." Daga ɗaya ɓangaren aka yi magana, wani murmushin yayi ya kuma cewa, "Kuma yau za a yi ta ta ƙare. Ki bari dai in zo, ina son kwalliyar taki ta burgewa." Wani murmushi ya kuma yi da ya manta rabon da ya irin shi. Da alamu kalaman cikin wayan ne suka faranta masa rai. Daidai nan Saratu ta shigo. "A'a, ba ka kaɗai zaka fita? Na aiki direba fa." "Kar ki ji komai, ba nisa zan yi ba. Masallacin Juma'a zan je, yau da kaina zan yi tuƙin." Gabanta ne ya faɗi, ko da ya san inda Sabibu suke nan zai je. Bata ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Ko dai ka samu inda Sabibin suke?" Wa ita a dole sai an yarda da ita. "Wallahi ban samu ba, amma kuma kin ƙara haska min wani abu. Yau Galadanci zan je, na san ba za su kasa sanin inda suke ba." Cike da yaƙe ta ce, "Eh ƙwarai kuwa, ya kamata a wurin na gida." Ta ga da kai kamar wata ƙadangaruwa. Daga haka ta koma ɗakinta, zuciyarta na mata wani tuƙi. Anya ko za ta iya? Za ta iya kisan nan kuwa? Ita ba ganin ta gwara asiri. A take kuma maganar ƙawarta Larai ta haska kanta. Asiri na iya karewa ga asarar kuɗi, amma idan kika yi amfani da kisa to babu wani mai ɗago ki. Bata ankare ba ta tashin motarsa. Unguwar Fage A. Matashiyar matar da ba za ta wuce shekara 38 ba. Sai da gyara irin nasu na wancan lokacin sai ga mata kallon bata fi 30 ba. Gogaggiyar mace ce mai aji ga iya yi da yauƙi. Saboda gayu da yanganta da kuma yauƙinta sa'aninta suka sa mata Iya Yanga. Tun tana secondary school boarding mate ɗinta suka sa mata wannan suna. Kuma har ta dawo nan ma sunan yana binta. Iyamu ta yi aure har sau biyu. Mijinta na farko rasuwa yayi, na biyu kuma rabuwa suka yi saboda ya ce ita ba za ta yi sana'a ba. Su ko 'yan Fage duk wanda ya taso ya san su da sana'a da neman na kansu. Ba su yarda da zaman haka ba. Sannan suna da wayewa da wayo da kuma buɗewar ido. Hakan yasa ta ce ita ba za ta yarda da haka ba, suka rabu. Fitowar ce ta bata dama ta koma makaranta har ta karatu zuwa matakin HND. A dalilin karatun ta ƙara gogewa da sanin 'yancin kanta. Haka yasa ta yi ƙoƙari ta ƙwatar wa yarinyar ta haƙƙinta a wajen dangin mahaifinta na gado. Sai da aka yi ruwa rana aka bayar da gada, daga nan kuma ta zo ta kafa jari da shi. Sosai Allah ya sa wa abin albarka. Takan karɓi kaya tun da kan shadda zuwa atamfofi. Har Allah ya dafa mata ta samu yin shago na kanta da kanta. Ko da aka sako daga masallaci har 3 na rana ta yi. Kai tsaye baba ya juyar da akalar motarsa zuwa Oasis Bakery.
Duk wani kayan kwalam da makwalashe sai da baba ya siyo, kamar su alawa, biskit, kifin gwangwani da sauransu. Kayan niki-niki aka saka masa a boot. Kai tsaye hanyar fage ya nufa. Rediyo ya kunna ta motarsa yayin da gidan rediyo Kano suka saka wata waƙar Bashir Dan Musa mai suna Sallah ala khairul wara. Wani irin limshe ido yake yi da samun wata irin nutsuwa a zuciyarsa. Ga addu'a da ya ta yi. Yana jin inda zai je wani waje ne da zai buɗe zuciyarsa har ya faɗi abin da ke damunsa, to yana da yaƙinin zai samu sauƙi. A bakin ƙofar gidan ya yi fakin, wani yaro ya fito, ƙarasowa yaron cikin kwalliyarsa ta Juma'a, domin a wancan lokacin ana ba Juma'a muhimmanci. Shiga gidan nan ka ce ana sallama da maman Hamida. Anti Yami? Yaron ya tambaya. Gyaɗa masa kai baba yayi. A guje zura ya shige gidan. Bai daɗe ba ya dawo, wai ga ta nan. Cikin lodojin baba ya ɗauko masa chocolate ya bashi ya saka masa albarka. Sai da ya shafa kusan minti 10 kana ya ji takunta. Tun daga nesa yake saka mata wani irin murmushi irin nasu na manya wanda bai san ma yana yi ba. Gayu iya gayu, ga wani ɗan karen ƙamshin turare da yake tashi na Lailatul Sahara. Yafan na ɗan kafaɗa ta yi, kamfala ce a jikinta, riga da zani ta zarce, sai sirfani mai kyau. Ɗaurin ɗan kwalin Maryam Babangida irin nasu na 'yan boko ta yi. Ga wani hayil da ta saka baƙi, bakin nan ya sha jan baki magic. Tana ta walwali abinta. Cikin takunta na yauƙi take ƙarasowa. Shi ko aran sai ke ayyana lalle ta ci sunanta Iya Miyanga. Sanda zuwa babban mutum. Ya ji muryarta mai yauƙi da gayu cakuɗa da iya yi da ɗan karen zaƙi. Murmushi ya ƙara sakar mata. Hanya ta nuna masa alamun su je. Bai musa ba ya bi ta a baya yana ƙara tafiyar ta kallo. Yana kuma shanye ƙamshin turarenta mai daɗin gaske. Gida ne na masu kuɗi irin na wancan lokacin. Sai dai kaf shagunan waje na 'yan gidan ne da suke sana'ar ɗinkin sirfani kala-kala. Hakan yasa duk wani bako namiji a sittin babansa yake zama. Ko da suka shiga bata zauna ba, sai ta tabbatar masu aiki sun cika masa gabansa da kayan motsa baki. Lemon kwalba har kwalba uku kala daban-daban. Dangin fulawa ma su ma iri-iri. Sai ta tabbatar an kawo komai sannan ta ƙaraso falon ta zauna. Gaisa suka ƙara yi. Baba sai kallon ta yake yi, bini bini ya murmushi. Sai da ɗan taɓa kayan ciye-ciyen kaɗan sannan ya dube ta ya ce, "Ban ga 'yata Hamida ba. Sun tafi da ɗin 'yar yayata a Hotoro. Kafin masallaci suka tafi, kuma ta so ta ganka domin na ce mata ta yi sabon abba." Murmusawa ya cike da jin daɗi ya ce, "Na so na ganta." Ita ma kuma ta tambaye shi nashi iyalan ya ce mata duk suna lafiya. Shirin da ya biyo baya kuwa gaba ɗaya karantarsa take yi. Ni kusa nake ganin kamar kana damuwa, Abdallah. Wani murmushi baba ya shi ko sharaban da a ce masa ko da Abdullahi ne. Lalle zai kwashi roman demokradiyyar ƙauna kenan. Sunan kawai da ta ambata sai da ji tsigar jikinsa ta tashi. Ina da tarin damuwa Iyami, sai dai ban san ta ina zan fara ba. Kallonsa ta yi sosai tana nazarinsa kana ta ce, "Abdallah, ba zan takura maka sai na ji ba. Sai dai na maka alƙawarin matuƙar zancen ka zan riƙe maka sirri, zan kuma baka shawara." Tsira masa ido ta yi sosai don ta tabbatar da tasirin maganar ta yi masa. Tabbas ba wai za ta takura shi akan lalle sai ya gaya mata sirrinsa ba ne. Sai da alamu yana cikin damuwa. Kamar daga sama ta ji muryarsa yana faɗin shekaru 2.5 baya. Nan ya labarta mata dukkan yadda suke tare da Habibu da irin rabuwar da suka yi. Sosai jikinta ya sanyi. Lalle akwai lauje cikin naɗi, sai dai bayan za ta faɗa masa ba. Bayan za ta faɗa masa abin da ya haska a cikin zuciyarta da ƙwaƙwalwarta ba. Wannan sirri na ne, ki riƙe min shi. Wannan ita ce damuwata tun da na arba da Jamilu. Daga ranar wallahi na ji komai ya dama. Sai na ji kamar bacci ne na farka. Babu komai. Sai da inda kake faɗa gaskiya akwai matuƙar rauni a ibadarka. Yanzu ya kamata ka fara mai da hankali. Ka rinka ibada sosai, ka rinka tashin dare. Idan ba za ka iya ba ka saka alam. Karfe 3 sai ka tashi. Ka yi addu'a Allah karkato da hankalinsa ya ƙara haɗa zukatanku. Sosai da musu kalamai masu kwantar da hankali kafin su kuma faɗa kogin ƙauna. Ba mai san lokaci ya ja ba sai da ji laspikar masallaci na shirin kiran magarba. Yayin da tafiya sai ta ce ya tsaya ya sallah tukunna. Ko da ya sallama a bakin mota wata hira suka ƙara rasawa ta ƙauna. Suna ta kewar juna. Daga haka suka yi sallama bayan ya bata kayan Hamida. Sosai baba yake nishaɗi kuma ya ɗauki shawarwarinta sosai. Da haka tun daga lokacin ya rage bacci yake tashi, kuma hakan sosai ya ɗaga hankalin Saratu. Wannan shine babban tashin hankali a gare ta. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.